أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Insha Allahu ‘yan uwa, a yanzu ina mana albashir cewa ƙarshen tika tiki tik ta faru ta ƙare. Mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi magana kacokam akan hana Abdul Jabbar wa'azi a jihar Kano, a inda ya bayyana cewa yanzu ma aka fara ɗaukar mataki akan shi da ire-irensa. Kada in ɓata muku lokaci, ku saurari bayanin mai girma gwamna. Gaskiya wannan albashir ne babba, ya kamata ku saurara har ƙarshe kuma ku yi wa mai girma gwamna fatan alkhairi. Haka kuma ma mai girma gwamna ya bayyana cewa malaman addini sun same shi, duk ya ji bayanansu ɗaya bayan ɗaya, kuma an gamsu da hujjojin da suka kawo. Bari mu bar ku tare da mai girma gwamna, muna roƙon Allah ya saka masa da dukkan alkhairi. Ku saurari bayani daga gare shi.
Akwai shaƙiyanci da yake shiga a duniya yanzu da kuma ƙasashen musulmi, domin sai ka rasa ta inda wuta aka kunno ta, kai ta lalube, kai ta lalube. Kuma an ce sai da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka inda kake zaton wutar a maƙera, sai ka ganta a masaƙa. Wannan sai an tashi da addu'a sosai da sosai. Babu shakka gwamnati za ta sa ƙarfinta. Amma tana buƙatar goyon bayan al'umma, musamman matasan nan da suke sakin hanya su shiga irin wannan al'amari. Maiduguri, Bulunkutu, irin wannan ne ya faru. Ga Maitatsine, har yanzu ana fama, duk kuma akan sigar musulunci. An gurɓanta musulunci, an mai da shi shi ne musulunci. To wannan yaƙi, yaƙi namu ne mu duka gabaki ɗaya. Kuma idan kuna hudubobinku, wato ba gwamnati ce kawai ya kamata a yi wa huɗuba, shi ma talaka a yi masa huɗuba. Domin kullum sai a ga mai mulki kamar kullum shi ne macuci. Mai mulki shi kullum shi ne, amma ba a duban shi ma mai biye, shi ma mai bi, shi ma a duba hankalinsa, shi ma a duba imaninsa. To wannan al'amari, kamar yadda kuka faɗa, yanzu aka fara, domin shaƙiyancin nan kun ga ƙaruwa yake yi, yana ƙara yawa. To ba yawan ne ba abin damuwa, ƙara zurfinsa shi ne ma abin damuwa. Domin wanda suka yi shaƙiyanci na da, ai bai zurfin wannan ba. Saboda haka gwamnati tare da shawarwarinku, ita kanta gwamnati babu shakka ta fara ɗaukan matakai, ta fara fa nace, ta fara ɗaukan matakai domin tana buƙatar hujja. Tun da farko duk mun ji abin da ake faɗa, da malamai suka zo duk mun ji abin da suka faɗa, amma muka ce ina hujja? Sai da aka kawo hujja. Don da ba shakka ana ta faɗa, ana ta faɗa, amma ina hujja? Ko kotu ka je, babban abin da za a tambaye ka shine hujja, ina shaida, ina kaza, ina kaza. To kun san wannan hujja muhimmin abu ne. Saboda haka kuma wani lokaci sha'anin al'umma yana da wahala.
Inda kamar tun da farko mun yi tsalle, mun ɗau wani mataki tun da farko-farko, kada ku yi mamaki, daga cikinku za a samu waɗansu wanda za su soke mu. Daga cikinku za a samu waɗansu ce, kai, wannan gwamnati bata kyauta ba, domin ba su ga zurfin al'amarin ba. To saboda haka muna gode maku, kuma Allah ya saka maku da alheri. Kuma muna roƙonku gobe Juma'a in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta zamana akan wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka yi wa addinin Musulunci, da kuma kiran al'umma kada su goyi bayan wannan abu, kada su ji tausayin wannan abu, domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashi ya ƙarfi ba. Amma rashin barin sai ƙarfi, banda gwamnati akwai al'umma. Tunda mutum zai fito ya yi shaƙiyanci a yi masa tafi, ita gwamnati sai ta nemo polis. To kafin ta nemo polis ɗin nan ya je an tai masa tafi. Saboda haka sauran al'umma sai su ce, a wanda ake wa tafi ai yayi abin kirki. Shi ko polis da ya zo, ya wanda ake wa tafi kuma ka zo za ka matsa mashi. Tunanin faɗan adam fa kenan fa. Amma idan mutum ya fito da shi shi ka ce a'a, tur, tun daga lungu, tun daga lungu ba mu yadda ba, ƙarya kake yi. Amma an ban mutum ya haɗa matasa, ya haɗa matasa, ya haɗa matasa, sannan kuma kawai shi kenan an bar shi ya bunƙasa, bijimi ya girma. Sannan a taho wajen gwamnati. Gwamnatin ta kai sai dai harbi. To mutane nawa ne za su rasa ransu akan watakila da tun da farko an ce sam sam ba mu yadda ba. Ana zagin annabi a wannan guri, wallahi ba wanda ya sai sake zuwa wannan guri ya zagi annabi. Ba wanda za mu sake yadda ya zo unguwanmu ya zagi annabi, ba za mu yadda da wannan ba. Sannan sai gwamnati ta zo ta ce ku kun yi laifi. Ai ba haka ake yi ba. Saboda haka kuma ana buƙatar taimakonku. Imanin nan fa ɗaya ne. Abin da muke karewa ɗin nan ɗaya ne. Saboda haka masu addu'a su yi addu'a. Matasa majiya ƙarfi su ma suna da imani. Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shiga annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne sahabbai ba a maganarsu. Ya zo ya gama da annabi, ga irin shigarsa, saura ka ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan. In kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama.
Alhamdulillah, mai girma gwamna, muna maka dukkan fatan alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Muna roƙon Allah ya ci gaba da shirya mana da shugabanninmu, ya ƙara cusa musu kishin addini. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa masu kallo, ku ci gaba da kasancewa da tashar Alfurqan Wal Huda TV a koda yaushe domin samun ƙayatattun shirye-shirye irin waɗannan waɗanda suke cike da faɗakarwa da darussa masu amfani a rayuwar duniya da kuma addini. Idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a tashar Alfurqan Wal Huda TV, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.